Babu a inda aka ce mace ta daina yin sallah saboda tana jinin al'ada, kuma dolenta sai ta yi sallah duk da kuwa jinin al'ada da ya riske ta ko kuma in ce jinin haida. Ba fa ni na faɗa ba, Alshak Yahaya Ibrahim Masussuka ne ya bayyana a cikin wani karatunsa. Babban malamin yaɗa aƙidar aiki da Alƙur'ani zalla da aka fi sani da Ƙala Ƙato. Domin kashe kwarkwatar kunnenku sai ku kalli wannan bidiyo.
Babu wani wuri inda aka ce ita macen mai al'ada kada ta yi sallah. Har aya ta ƙare, ba wai magana sallah ba, sadima babu a cikin aya kwata-kwata. To kaga menene ayat ta zo ta hana kusantan mace mai al'ada? Shi yasa da ta gama al'ada sai aka ce zo ka kusance ta. To wannan shi yasa bamban da abin da ke cikin littattafai. Yanzu ka tafi cikin Sahihul Bukhari al-Mujalladul Awwal, hadisi na 300 daidai, babu mubasharatul haidi, wai babi wanda ya halatta a rungumi mace mai haila. Kaji nan Qur'ani ta fa'tazilun nisa fil mahidi wala taqrabuhunna, ku kaurace masu kan ma ku kusance su sai sun yi tsarki. Sai aka ce a'a, ai nan babu mubasharatil haidi, wai babi ne ma wanda ya halatta a rungumi mace mai haila. A cikin Sahihul Bukhari fa, hadisi na 300 daidai, al-Mujalladul Awwal, yace an Aishata qalat wa kana ya'muruni fa attaziru fa yubashiruni wa ana ha'idun. Wai Aisha matar manzon Allah aka ce ta ce, duk da mu mun san ƙarya aka yi mata, to amma za mu karanta a yadda yake rubuce a cikin Sahihul Bukhari. Ta ce wai wa kana ya'muruni, wai manzon Allah yana umarta ta, fa attaziru, sai ya ce dan ɗaura gyafto kawai ki ruhe gabanki, fa yubashiruni, sai ya ci gaba da runguma ta, wa ana ha'idun, alhali ina haila. Ta ce duk abun da ake yi na runguma muna yi, kawai abun da ba a yi shine saduwar auren. Ta ce wa ana ha'idun, alhali ina haila. Kaga ƙaryata waccan aya ce da Allah ya ce wala taqrabuhunna, kakku kusance su hatta ya dahurna, sai in sun tsarkaka. Kuma wala taqrabuhunna ɗin nan wai ba ya nuna ta zama cici ba, za ka tsaya nesa ne ka ki kusan ba, za ku zanna ɗaki ɗaya ku yi labari, ku yi abubuwa na rayuwa za ku yi, amma maganar kusantar ta da mu'amala, to wannan shine Allah yake magana kan shi. Ina fata an gane. Kamar da aka ce wala taqrabu malal yatimi, shin ana nufin ka aje kuɗin can kai kuma kana can? Barawa ayin yazo yayi rawa ma sannan ya ɗauke su. Ina fata an gane. Da aka ce ku kusanci dukiyar maraya, me ake nufi? Yawwa, ku ci dukiyar maraya shine abinda ayat take nufi. To shi ma can da aka ce wala taqrabu hunna, ba wai ana nufin shikenan dai ta tsaya daga can ka sa kara ka ce an shi rataya man, ba zai yi haka ba. Ina fata an gane karatun kenan, ma'ana wala taqrabu hunna kenan. To kaga yanzu idan ka diba, duk da haka mu ƙara gangarawa har yanzu a cikin Bulugul Marami min Adillatil Ahkam, shi ma yayi magana. Wato ya ce an Aisha radiyallahu anha anna Fadimata binta Abi Hubaysh kanat tustahad, faqala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna damal haidi damun aswadun yu'raf, fa idza kana zalika fa amsiki anis salati. Kaji cewa akwai Fadimatu binta Abi Hubaysh, wai ta kasance tana haila, sai ta zo wajen manzon Allah ta tambaye shi, ta ce ya lamarin haila? Sai ya ce inna damal haidi, shi jinin haida, damun aswad, jini ne baki, yu'raf, ana gane shi, da an gan shi ma ana gane cewa na haida ne. Fa iza kana zalika, idan haka ya faru da ke, to fa amsiki anis salati, ki bayyin sallah. Kajin da aka samu hana sallah, fa amsiki anis salati, ki daina sallah. Wannan yana cikin Bulugul Marami, Kitabu Taharati, babul haidi, hadisi na 149 a cikin matanin, ka je ka duba. Kaji fa amsiki anis salati, ki bayyin sallah. Sai aka ce kuma fa iza kana al-akhar fatawadda'i wa salli, in yazo ƙarshe to shikenan sai ki alwala ki sallah. Fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'atin, shine aw sab'ata ayyamin kenan. Fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin, zaki haila ne kwana 6 ko 7. Sai suka ce to daga kwana 6 ko 7 in jinin haila bai ɗauke ba, to za ta yi sallah, kuma mijinta zai zo ya amfani da ita ko jinin wai yana zuba kan tabarma. Shi ko Allah bai bada adadi ba, kar a sadu da ita har jinin ya ɗauke. Allah ce kowace halittar mace da yadda Allah ya yi ta, wata ta yi kwana da yawa, wata ta yi kaɗan. Shi yasa Allah ya amfani da hatta, ya ce hatta ya ɗahurna, har wannan jinin ya ɗauke ne. To su kuma nan sai suka bada deadline, suka ce ai kwana 6 ne ko 7 shikenan. Wannan a hadisi kenan.
Eh, amma shi kuma a fiqihu sai aka ce, kadiba cikin Akdari ma yace wa aksarul haidi lil mubtada'ati 15 yawman. Sai suka ce su kuma adadin kwanaki na haila mai fiqihu sai ce kwana 15 ne. An samu khilafa. Shi can hadisi ya ce 6 ko 7. To mu ma ɗauki 7. To cire man 7 cikin 15, 8 ne ai zai rige ko? To ina samu 8 ɗin? Ina fata an gane. Kenan Qur'ani bai hana mace sallah ba. Wanda aka hana sallah ga ya can wanda ke cikin magagi na rashin lahiya bai san inda yake ba. Hatta ta'lamu ma taquluna. Amma sai aka ce wai ko Qur'ani ba za ta taɓa ba. Wai walau bi udin, ko da tsinke wai ba za ta taɓa Qur'ani ba. Wai illa juza, sai dai in jizi'i ne. Ha, to shi jizi'i ne ne? Aya ɗayan ka ɗauko ta ita mece ce? Kuma wasu har aya suke kafa dalili da ita su ce wai la yamassuhu illa almudahharuna, saboda haka ba a taɓa Qur'ani sai wato sai masu tsarki. Kuma da aka ce la yamassuhu illa almudahharuna, ya kamata mu kalli larabcin ayan nan. Ba ca aka yi fa illa dahiruna ba, illa almudahharuna. Dahirun shine ismul fa'il, amma mudahharun ismul maf'ul ne. Akwai ɗahir, akwai mudahhar. In aka ce ɗahir, wato tsarkakakke wanda shi ya tsarkake kanshi. Mudahhar kuma wanda aka tsarkake, shine ismul maf'ul. To ayan nan cewa ta la yamassuhu illa al-mudahharun. Kalmar masu ɗin nan ma ba wai magana shafa bace. Wato ba waɗanda suke fahimtar Qur'ani illa al-mudahharuna sai waɗanda aka tsarkake zukatansu. Ita massun ai tana da ma'anoni. Yanzu da Allah ya ce wa in tsallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna, idan kuka saki mace kafin ku shafe ta, wannan shafe kawai haka ne da hannu? Wa in tsallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna, in kuka sake su kafin ku yi mi mu'amala aure yake nufi ai, amma kalmar masu aka yi amfani da ita. To shi ma nan la yamassuhu, babu waɗanda suke fahimtar Ƙur'ani. Shi yasa wasu daga cikin malaman suka ce la yajidu ta'amahu wa naf'ahu illa man amana bihi, ba mai fahimta shi ya amfana da shi sai waɗanda aka tsarkake zukatansu. Yanzu da aka ce matan gidan aljanna, aka ce walahum fiha azwajun mudahharatun, ai waɗanda aka tsarkake ne. Misali da aka ce rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara, shi littafi yana tsarki ne ko tsarkake shi ake? Ai ce akai manzo ne yazo, rasulun manzo ne yazo, minallahi daga wurin Allah, shine wa? Annabi Muhammad. Ya tulu yana karanta suhufan takardu, ya suke? Mudahharatan, waɗanda aka tsarkake su. Kaga kenan ba za ka ce waɗanda su takardun su ne suka yi tsarki ba. To kaga ko mudahhara din iri ɗaya ne da la yamassuhu illal mudahharun. Ina fata ana fahimtar wannan karatun. Kenan in mun lura mace mai al'ada ba inda Allah ya hana ta sallah. To sai kuma mu gangaro kan irin yadda shi al'adar take. Al'adan nan yana da kyau mu sani ba wai ruwan famfo ne aka buɗe shi kawai kwararowa yake hawan nan kwanakin ba. Mun san daga cikin sharuɗa na yin alwala Allah ya lissafa mana. Yanzu idan ka zo za ka yi alwala sai zama baka da tsarki, a ƙa'ida sai ka yi tsarki sannan sai ka yi alwala, kamar yadda ayat ta nuna. Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, shine na ɗaya ko ku wanke mi fuskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Sune abubuwan alwala ai, wanke hannu, wanke huska farko, sai hannu, sai aka ce ku shafi kai, sai kuma kafa, sai junuban faɗaharu. To kenan sai kafin duk kai wannan in akwai datti sai kun je kun yi tsarki tukunna. Kamar yanzu sai ya zama mutum ya je kewaye, kila ya biya buƙatar shi ta kewaye ya hito. To in ya zo alwala zai fare sai ya gama sannan ya tsarki kuku. Shi yasa aka ce wa in kuntum junuban faɗaharu, kafin ku yi wancan din in akwai datti sai kun yi tsarki tukunna. Kenan idan akwai wani abu da zaka wanke wanda kai biya buƙata, to sai ka je ka wanke shi sannan sai ka zo ka yi alwala. Ai haka ayat ta ce ko? Yawwa. To idan daidai kan sadda jinin nan ne yake tsakiyar zuba, a daidai lokacin ba ta da damar ta je ta yi wannan tsarkin, saboda jini ne ke zuba, kuma yana daga cikin gurbi na alwala, wanda in dai an ce akwai dattin sai an yi alwala, sai an yi shi sannan a yi alwala, ko ba haka bane? Kenan daidai sadda wannan jinin ke kwarara, to wajibinta ne sai ta taimama sannan sai ta zo ta yi sallah. Saboda idan ta yi Idan ta yi alwala a daidai lokacin akwai wani gurbi ɗaya da bata wanke ba. Kamar mutum ne yanzu ya samu rauni ga goshi ko ga kumatu ko ga hannu da ake yin alwala da shi, ko ga ƙafa